Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwa na wannan gida na Nurul Haq, hasken gaskiya, ina muku fatan alkhairi. A haƙiƙa barista, na fahimci batutuwanki da kuma shi Malam Rabi'u da ya yi magana. Wato duka maganan yana tafiya a bigire ɗaya ne, sai dai yanayin kowa da yadda yake fahimtar magana. Abin da ni na fahimta ta ɓangaren ki, kina ƙarfafa talakawa da kuma hanyar da ya kamata su bi domin su ga cewa sun samu daman ƙwatan ‘yancinsu. Shi kuma Rabi'u yana kallon wata fuska ne daban. Kuma fuskan da yake kallo tana da sarƙaƙiya sosai a matuƙa, sakamakon waɗansu, idan muka koma baya, waɗansu abubuwa da aka gina rayuwan talakawa a ciki. Na farko, su waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan matsalolin kuma suka dasa mana, wanda yanzu shi ne ta baibaye mu. Sun riga sun san za a iya zuwa wannan lokacin. To sai suka tari lokacin kafin lokacin ya zo, kuma suka yi amfani da duk wani dama, wanda hakan ya sa yanzu talaka baya iya kataɓus. Abubuwan ko da suka dasa mana shine, na farko, an lalata system na ilimi wanda ya kamata talaka tuntuni da ya ilmantu, ya ƙoshi da ilimi, ya san ilimi, to da ba a kawo wannan lokacin da muke ciki ba, tuni ya ƙwaci ‘yancinsa. To sun san cewa in talaka ya ilimi, ya gane waye shi, a wane mataki yake rayuwa, kuma ina yake so ya je, to ba zai lamunci irin wannan barazana na salwantar rayuka da duk waɗansu abubuwa da za su jefa rayuwansa da rayuwan bayansa cikin haɗari ba. Da tuni ya yi abin da ya kamata ya yi domin ya ƙwato ma kanshi ‘yanci. To lalata ilimin nan sai ya sa talaka ya kasa gane kanshi, ya kasa gane a wane mataki yake rayuwa, sannan kuma ina zai je, menene goben shi za ta haifar, duk bai san haka ba. Sannan an firgita shi da talauci, wanda hakan ya sa ya fi damuwa da abin da zai ci fiye da barazanan da take tunkaro rayuwansa na mustaqbal, wato future ɗinsa. Waɗannan abubuwan shi yake sa talaka ba shi da wani yunƙuri ko kataɓus da zai iya yi gurin ƙwatan ma kanshi ‘yanci. Duba da idan muka kalli irin mutanen da aka yunwatar, suka rasa aikin yi, suka rasa komai, suna rayuwa ne a mataki na sifir. To wannan abin ya ɗumauta ƙwaƙwalen mutane da yawa. Mutane suna tafiya da gangunan jikinsu ne amma ba da ƙwaƙwalensu ba. To mutumin da bai da ƙwaƙwalwa, bai da tunani, don haka babu ta yadda za a yi a haska masa menene matsalan da take bibiye da shi ya iya gane shi cikin sauƙi. Dole ne za a samu wahala gurin samun haɗin kan matasa talakawa domin irin fito da waɗannan gwagwarmayan. Idan muka kalli duka ƙasashen da suka sami irin waɗannan, za mu ga cewa ko da ana musu mulkin zalunci, to amma an bar su sun yi ilimi, kuma sun san makoma na duniya da siyasan duniya da kuma matsaloli na harkan abin da ya shafi shugabanci da yawa sun sani. Za ki ga suna zanga-zanga ne ko kuma suna fitowa su ƙalubalanci gwamnatinsu da hujjoji. Mu kuma idan talakawanmu za su tashi, ba da hujjoji ko kuma da dalilai ba ne, da jahilci za su abin nan, za su ƙalubalanci gwamnati. To da wannan kuma jahilcin ya sa gwamnati ita kuma take yin musu jahilcin da ya wuce jahilcin da za su zo su ƙalubalance ta, ta hanyar ta kashe su, ta taka haƙƙinsu ba tare da su karan kansu sun san me suke ba. Kuma duka wannan tana yi ne a mataki na barazana, domin idan wani ma na tunanin zai iya wannan yunƙurin, to bari a yi ma wanda suka gabace shi ya gani don ya zama izina a gare shi. To waɗannan abin ya jefa tsoro da fargaba ga talaka, sai talaka ya koma ya gwammace ya rayu a kowane irin hali in dai wai zai tsira da rayukansa. Bayan kuma a hakan ana ƙoƙarin ƙarar da rayuwan nasa ne, ko da ba a bar shi da jin daɗi ba. To amma wahalan da aka bar shi kaɗai, shi kanshi.
Zai iya ƙarar da rayuwansa da ciwuka da aka ƙirƙirar masa da duk waɗansu fitintunu da aka kawo. To amma ya kasa gane wannan, kuma babu ranar da zai gane wannan. Waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwa da aka dasa wanda fitar da shi a cikin zukatan matasa yana da wahala. Su kuma idan muka kalli su jagororin da shi Malam Rabi'u ke magana, wanda ya kamata a ce sun fito sun shiga gaba sun tsaya, da yawansu akwai su a cikin manya-manyan muƙamai na gwamnati. Kuma wa'innan jagororin suna jin zafin abin da ake aiwatarwa, kuma suna da kishin ƙasan da 'yan ƙasan, amma kuma matsayinsu ko matakinsu bai kai su iya fitowa kai tsaye su ƙalubalanci gwamnati ko su yi gwagwarmaya ba. Me yasa? Saboda na farko suna da ƙarfi ne a sama, ƙarfi na ilimi, ƙarfi na wani position da suke da shi a gwamnati, amma ba su da ƙarfi na community. Domin ƙarfin community yanzu wanda yake iya samun wannan kai tsaye komin matsayinsa shine ɗan siyasan da yake amfani da talakawa yana ba su abubuwan da bai kai ya komo ba, wannan kuma shi suke gani a matsayin masoyi, kuma bayan shi ne asalin maƙiyi. Wannan shi ne babban matsalan da talakawan suke ciki. Yanzu duk wani wanda manazarci ko mai kishi, duk ƙarfin da yake da shi ko kuma duk iya matsayin da yake da shi da ilimin da yake da shi, wanda yake ganin zai iya ba wa talakawa gudunmuwa ta hanyar ilimi da ta hanyar duk waɗansu tsare-tsare da za a cimmawa, to za ki ga kuma talakawan su suke komawa su yaƙe shi, saboda me? Ba ɗaukowa zai yi ya ba su kamar inda 'yan siyasa suke ba su ba. To sai su riƙa kallon ai kawai kamar yana ingiza su ne gurin inda za su halaka. Waɗansu ma tunanin da za su fara kawowa, shi yana can yana rayuwa mai kyau mai daɗi, yana ingiza su, su kuma su je a kashe su ko kuma a cutar da su ko kuma a jefa su cikin bala'i, ko kuma idan gwamnati ta ɗauki wani mummunan mataki ba zai iya tsayawa ya fidda su daga wannan ba. Wannan da yawa shi yake fara kawowa cikin ƙwaƙwalen matasa. Su kuma 'yan siyasan da suke ba su sai su riƙa ganin kamar su ne alƙiblansu ko su ne za su taimake su, bayan kuma su ne suke ƙara raunata su. Wannan shi ne matsalar da muke ciki. Matsala ce mai sarƙaƙiya wanda ba kowa zai gane ba. Sannan kuma da yawa idan muka kalli manyan da suke da kishin, da zarar mutum ya motsa ya fito, ko da ya samu support ta waɗansu ɓangare na matasa na talakawa, su wa'innan gurɓatattun su kuma za su keɓe su ja waɗansu matasan wanda za su ba su waɗansu abu da ba zai iya kashe musu ƙishi ba, sai su koma kuma su yaƙi wa'innan matasan da za su bi wannan. To ƙarshe kuma ƙarfin wannan yaudaran da kuɗaɗen da suke ba su shi zai sa ya danne wancan tasirin wannan. Ƙarshe ma inda matakin da yake da matsayin da yake, tunda ya fito da fuskan shi a fili, ya fito da irin kishin shi ga talakawa, hakan kuma sai ya sa shi kuma ya fuskanci ƙalubale. Shi bai samu nasarar tasiri, muryar shi ya yi tasiri a gurin talakawa sun mara mishi baya sun bi shi ba. Sannan kuma in fitowan da ya bayyana kanshi a ƙuru-ƙuru yana adawa da gwamnatin kuma zai ja gwamnatin ita kuma ta raunata shi ko kuma ta dakushe dukkan wani tasirin shi ko ƙarfin shi ko wani position nashi. Wannan shi ne babban ƙalubalen da ya sa waɗansu suna ji suna gani ba sa jin daɗin abin da ake aiwatarwa, sun sani kuma suna da wannan position ɗin, amma kuma za su koma su ja baki su yi shiru. Saboda in ma sun kiran ba za su samu support gurin talakawan ba, saboda an riga an jirkita tunanin talakawan. To so da yawa irin wannan abin da yake kawowa shine sai talaka ya ji bala'i, ya ji gashi na bala'i, ya ga fitinan ta zo mishi gadan-gadan, sannan yakan farga, sai ya fito na ƙwatar rai, ba ya fito na ƙwatan 'yanci ba, zai fito ne zanga-zanga na ƙwatar rai. To shi ma daga cikin irin wannan fitowan a ƙalubalanta ita karan kanta zaluncin, za ki ga waɗansu cikin talakawan su ma da zaluncin su kuma za su fito. Domin idan aka samu a cikin kaso 100 aka samu kaso aƙalla 70 wanda suke da kishin ƙwatan 'yanci, za ki samu kaso 30 cikin 70 ɗin nan su kuma za su fito da Su da fuska ta ɓarna ne. Lokacin da wasu suke gwagwarmaya, lokacin waɗansu su kuma suke ƙoƙarin su je su la'anta dukiyoyin waɗansu ko kuma su zalunci waɗanda su da su suke ƙoƙarin taimakawa a ƙwaci 'yancin, kuma su za a je ana rusa dukiyoyin a ƙaddarorinsu, ana kwashe dukiyoyinsu, sai abin ya zama ɓarna da fasadi ko kuma sata ko kuma waɗansu duk abubuwa wanda hakan ita kuma gwamnati da sauran waɗanda suke goyon bayan zaluncin da wannan za su fake, sai su ɗauki mummunan mataki kan kuma wanda suka fito. Ƙarshe wanda ya jagoranta in an tashi a ƙoƙarin kama shi ko kuma an tashi ƙoƙarin ganin za a yi mushi wani mummunan hukunci, da wannan za a fake a ce ya tunzura 'yan ƙasa suna fasadi, suna ɓarna, suna lalata dukiyoyin al'umma da gwamnati. Idan kuma muka kalli su waɗanda suke yi na ƙasashen waje, ba ruwansu da dukiyan al'umma, kuma duk abin da za su farfasa ko kuma za su yi ne wanda ko da na gwamnati ne za su shiga ne don mene? Don ƙoƙarin su cimma muradinsu na ƙwatan 'yanci. Idan wannan abin ya zama dole sai sun la'anta shi, shi zai kai su ga mataki na gaba. Amma da yawa mu za a la'anta abin ne da sunan sata ko kuma a la'anta abin da sunan wai ganima. So da yawa akan fito irin wannan, amma sai mutane su mai da abin ɓarna, suna fasa dukiyan a shagunan mutane, suna kwashe dukiyoyin mutane. Sai waɗanda su ma sai mu ga waɗanda suke kaso 70 sai a rinjaye su. Gwamnati kuma da wannan za ta so ta sa ta nuna ƙarfi da sauransu. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin ma taimakon, wanda ya ga yana da kishin zai taimaka, to an je an la'anta dukiyan shi, dole ya ji shi ma wannan abin ya fita a ran shi. Sai ya ga kawai abu ne wanda shi ba nasara yake samu ba, sai dai ma ɓarna da ya samu. To waɗannan abubuwan idan aka dinga buɗa su, sai ki ga abu ne wanda yake da sarƙaƙi. Sai dai amma lokaci yana iya canza komai, wanda shi ne muke fata a wannan ƙadamin insha Allahu za a kai ma lokacin da komi zai canza. Amma irin canzawa cikin sauƙi haka gaskiya abu ne wanda yake da sarƙaƙi. Shi yasa sai na fahimci a maganan shi Malam Rabi'u ta wannan fuskan, ke kuma na fahimci maganan ki ta fuskan a zaburar ne kowa a ƙwanƙwasa shi ya fito. To duka waɗannan sai na ga ai duka matsalan iri ɗaya ne. Sai dai yadda ya fahimci matsalan ne daban, ke kuma yanda kike kallon matsalan a matsayin yanda kika san matsalan daban. Dole hanyar da yanzu a kaman dakta da sauran Maman Basma da sauran duka da ke da sauran duka wanda suke zaburarwa, to wannan hanyar ba ƙaramin tasiri ta yi ba ko take kan ma yi. To wanda muke sa ran insha Allahu in dai aka ci gaba nan gaba kaɗan, nan gaba kaɗan, to akwai kiran da idan aka yi talakawan za su amsa kiran, musamman ma matasa, tunda yanzu matasa idonsu ya fara buɗewa. Amma babban matsalar yanzu a damuwan wanda shi ke damun kowa shine matasan da ake ganin sun yi karatu ko sun sani, amma kuma sai suka ƙare a shiririta da social media da raye-raye a TikTok da comedy da zubar da mutunci. Wannan shine na ƙara fahimtar cewa shine so da yawa yake ƙara tada miki da hankali ko kuma kike jin zafin abin. Sai dai kawai mai fatan insha Allahu kamar yanda muke da kyakkyawan zato, an zo lokacin, an zo lokacin yanzu dole ne kowa ya farka, kuma dole za a yi abin da ya kamata a yi insha Allahu. Muna kyautata zato ba kuma nesa ba, nan kusa da yardan Allah.